Matashiyar mu a yau, ashukuru lillah alal abdi wajibun. Godiya ga Allah ga bawa dole ne. Godiya ga Allah akan bawa dole ne. Dole ne bawa ya gode wa Allah. Kowane irin hali ke ciki, godiya ga Allah dole ne a kansa, domin godiyar ibada ce. Sannan kuma baya ma kansa adalci, domin idan yana cikin wata fitina ce ko wata damuwa ko wani kunci, to ya kamata ya tambayi kansa ya aka yi, ya fara tambayan kansa, don Allah ba zai halicce ka kurum don ya kuntata maka ba, babu. Idan ka ga wata masifa ko kunci ko tsanani ko wani bala'i ya yanko ya faɗo maka, ɗayan biyu, ko dai sanadiyar kai ka jawo ma kanka, ko kuma Allah yana nufin ya ɗaukaka darajar imaninka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya cece mu a wannan ƙasa, ya cece mu a halin da muke ciki, ya raba mu da miyagun ayyuka, kuma ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku tuna akwai wata rana wacce za ta zo, ran da mutum zai tuna duk abin da ya gabatar, mai kyau ko mara kyau, to mu tuna da wannan ranar. Da haka ya ku ‘yan uwa, godiya ga Allah akan bawa wajibi ne. Zai gode ma Allah akan ni'imomin da ya yi masa na fili da na ɓoye. Zai gode masa akan yawan amsa addu'ar da yake masa. Hakika Allah ya yi wa masu roƙonsa, masu addu'a suna roƙonsa, ya yi masu alkawari daga cikin bayansa cewa matuƙar sun roƙe shi, matuƙar kuma ya amsa musu, sai dai ba su roƙon ba. Allah ya faɗa ka cikin Alƙur'ani mai girma, ka je ka karanta, ka je ka duba, ka je ka karanta Suratul Ghafir, sura ta 40 aya ta 60, ka je ka karanta, ka je ka duba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin da kansa ya ce wa bayansa, ku roƙe ni, ni kuma in amsa muku. Sannan ya ce, lalle waɗanda suke girman kai ga barin roƙona, roƙon ibada ce, wadda duk suke girman kai ga barin roƙona, in ji Allah, to waɗannan da sannu za su shiga cikin wutan jahannama suna ƙasƙantattu, wulakantattu. Allah ya tsare mu. Ya sake bari a cikin Alƙur'ani mai girma hawa yau, ka je ka karanta, ka je ka duba Suratul Furqan, sura ta 25 aya ta 77, ka je ka karanta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, gaya masu, ba don addu'ansu ba, ba don roƙona da suke yi ba, to Ubangijinsu da bai kula da su ba. To haƙiƙa waɗanda aka yi magana da su sun ƙaryata manzanni, don haka Allah ya ce, haƙiƙa kun ƙaryata, kun ƙaryata saƙona, kun ƙaryata manzannin da na aiko da dokokina, to da sannu za ku shiga wutan jahannama jazaman, jazaman tabbas. Ka je ka karanta. To amma duk da haka ya ku ‘yan uwa, addu'an nan fa tana da ladubba kuma tana da sharuɗan karɓa. Duk yadda ka kai da addu'an, sai ka cika sharuɗa, sai kuma ka bi ladabin addu'a, sannan Allah ya karɓa. Kar ka ji an ce Allah mai karɓa addu'a ne ko ta yaya, kawai ka bi ƙa'idodi, ka bi sharuɗa. Sannan kuma akwai abubuwa waɗanda su kuma hana karɓan addu'an suke yi. To wayannan abubuwa guda biyu, da sharuɗan karɓan addu'a, da dokokin karɓan addu'a, da kuma ababen da suke hana karɓan addu'a, ya wajaba a kanmu mu kiyaye su, mu lura da su. Abin da ake buƙata na addu'a mu yi, wanda yake hana karɓan addu'a mu bari. To ku sani ya ku ‘yan uwa, bawa ya tuba zuwa ga Ubangijinsa ɗaya, ya nesanta kansa daga saɓa wa Allah mahaliccinsa biyu, ya fuskanci Allah gadan-gadan kai tsaye da yin masa ɗa'a da bauta masa uku.
Ya tabbatar abin da yake ci daga halas, ba wuru-wuru, ba 419, tsantsan halas yake ci. Abincinsa, abin shansa, tufafin da yake ɗinkawa yana sanyawa, ya tabbatar da cewa dukansu daga halas ne, daga halas ne. Ya nuna karayarsa da kuma ƙasƙantar da kansa ga Allah, shida kenan. Ya sunkuyar da kansa, ya nuna shi ba kowa ne ba, komin muƙaminsa, komin kuɗinsa, komin matsayinsa. In ya zo addu'a, ya nuna wa Allah gajiyawa, ya nuna wa Allah shi ba kowa ne ba. To waɗannan abubuwa kusan guda bakwai ko takwas, dukansu gaba ɗaya suna daga cikin abubuwa da suke wajabta karɓan addu'a idan mutum ya yi, kuma su ne suna daga cikin dalilan karɓan addu'an bawa. Allah ya karɓi addu'o'inmu. Idan kana son ka gane kuma waɗanda suke hana karɓar addu'a, to su ne kishiyoyin waɗannan abubuwa. Idan ka yi addu'a kana cikin kishiyoyin waɗannan, ba inda addu'a ka za ta, in ta yi sama ma dawo maka da abin ka za a yi, don suna daga cikin alamomin ko dalilan rashin karɓar addu'a. Wani babban malami wanda ake kiransa Wahabu ɗan Munabbih, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce, duk wanda yake so ya yi farin ciki irin yadda Allah zai karɓi addu'arsa da ya yi da an karɓa, to ya kyautata abincinsa, ya kyautata hanyar neman abincinsa, ya tabbatar da hanyar neman abincinsa ta halas, abin da yake cin na halas, to insha Allah da ya yi addu'a kamar yankan wuƙa. An tambayi Sa'ad ɗan Abi Waqqas, Allah ya yarda da shi, aka ce, Sa'ad, ana karɓan addu'anka da kayi a tsakanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna neman dalili, ya aka yi? Sai ya ba su amsa da cewa, dalili, babu wata loma ta abinci da zan kai bakina sai face kafin in kai bakin nawa na tabbatar da cewa wannan loma ta abinci daga ina ta taho, ina ta fito, kafin in jefa a bakina. Sai na tabbatar da wannan lomar daga ina ta fito kuma daga ina ta taho. Idan ta hanyar cuwa-cuwa ne, a wannan ba abincinsa ba ne. Idan ta hanyar maguɗi ne ko yaudara ko cuta ko zalunci, wannan ba abincinsa ba ne, ba zai ci ba. To wannan ya jawo da ya yi addu'a da an karɓa, da ya yi addu'a da an karɓa. Ko kai kai haka, insha Allah, da ka yi addu'a da an karɓa. To yanzu idan aka ɗauki wannan ma'auni aka auna mu da addu'o'inmu, addu'an wa kake ganin za a karɓa a wannan zamani da muke ciki? A sai ɗaiɗai, sai yadda Allah yi. Saboda haka mu gyara. Alƙur'ani mai girma haƙiƙa ya bayyana mana ƙarara cewa addu'a ibada ce, bayani dalla-dalla, filla-filla, a fili kamar rana, wadda babu wani shakku da ya rage ga mai jin shakkan. Kuma duk wanda yake da zuciya lafiyayya, zuciya mar imani, zuciya wacce take da tabbataccen imani, take da yaƙini cikakka, ya yadda da wannan, ya yi kuma imani da wannan. Addu'a dalilin kaiwa ne ga dukkan alkhairai. Ku lura, shugaban ƙasan man, Janar Muhammadu Buhari, ba abin da ya tallafa masa ya kai ga wannan mukami in ba addu'an ba. Lokacin da ya rashin lafiya, a tashi ba, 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 to kwanan na gaba. Babu abin da ya tallafa masa ya miƙe gadagau ko gadagau ko ma ne ne in ba addu'ar ba. Addu'a ce, shi ma ya san haka. To ku yi ta addu'a inda yake kan daidai a wannan tafiyar, Allah ya tabbatar da shi. Inda kuma ke kan kuskure, shin wannan kuskure da saninsa ne ko sa shi aka yi ko tura shi aka yi, to Allah ya ganar da shi, ya ganar da shi ya dawo daidai. Waɗanda kuma suke ingiza shi, in ingiza shi ake yi, Allah ya sa ya gano su, ya tsintsince su irin tsintsince wanda ake wa konar dawa, ya tsintsince su ya waje da su. Allah ya ba shi ikon ya haka.
Duk mai nufin mu da alkhairi da mai nufin ƙasar da alkhairi, muna masa addu'a Allah ya taimake shi. Mai nufin ƙasar kuma da sharri da fitintunu su ƙi ƙarewa saboda kuɗi da yake samu, ko a wani ɓangare yake, ɓangaren jami'an tsaro ne, ɓangaren sarakuna ne, ɓangaren cikin gidan bilan ne ma, cikin gidan da ɓangaren wajen gidan da ɓangaren waye da ɓangaren waye, duk mai wannan niyya Allah ya shirya da shi. Ɓangaren 'yan majalisu ne, 'yan ɓangaren waye, 'yan sanda, duk mai wannan niyya Allah ya shirya da shi. Idan kuma ba mai shirya ba ne, to duk abin da ya tara kada Allah ya sa ya mishi amfani. Allah ya jarabce shi da cututtuka da za su cinye kuɗin: ciwon ƙoda, ciwon matsarmama, ciwon hanta, ciwon tumbi, ciwon makogoro, ciwon belu, da sauran ciwon kunni da ciwon kwalara, duk su cinye kuɗin, tunda abin tsiya ne ai, iya shege ne da iya shege. To ya uwa, addu'a takobin mumini, addu'a sanadin samun dukkan alkhairai ne, kuma sanadin ɗauke duk wani bala'i ne. Addu'a sanadin yaya duk baƙin ciki ne. Addu'a sanadi ne na biyan dukkan buƙatu. Allah ka biya mana buƙatun muna alkhairi. Haƙiƙa ku nan shaida ne akan haka. Don me? Don kun san mahimmancin addu'a, kun ga tasirin addu'a a cikin al'amurra masu yawa. Daga ciki, ɗaya daga cikin al'amuran da kuka ga tasirin addu'a shine kuɓutar waɗannan ‘yan mata waɗanda aka ɓoye su, gashi Allah ya dawo mana da su. Ba addu'a ba? Addu'a. Wannan ɗaya daga ciki ne na tasirin karɓan addu'a, kuɓutar da waɗannan, dawo da waɗannan ‘yan mata na Dapchi zuwa ainihin ƙauyensu Dapchi ɗin, aka dawo da su cikin ƙoshin lafiya, cikin aminci, in bar da guda biyar da mutuwa ta riske su, kamar yadda ake cewa. Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi. To idan wannan ya nuna mana wani abu, to yana nuna mana ƙarfin iko na Allah a cikin halittarsa da kuma ƙarfin jujjuya al'amurra, shi kaɗai shi ke yin haka. Duk wannan shi ya nuna mana haka, da kuma tasirin addu'a da kuma cika alƙawali na Allah, domin alƙawalin Allah gaskiya ne. Dawo da su wa'annan ‘yan mata, dawo da su abin lura ne, wa'azi ne, darussa ne masu yawa. Duba, waɗanda ba suka kwashe su, su ne kuma suka dawo da su da kansu. Dama wancan sati muka ce Allah mai sauƙi ne ya jefa masu tausayi, kwamandan ya ce, "Kai, ku kwashi ‘yan matan nan kuma yadda su." Allah na iya haka, kuma gashi Allah ya yi hakan, gashi an dawo da su, banda waɗanda suka rasu, sai kuma guda ɗaya, ita ma za ta kubuto insha Allahu. Ya ku ‘yan uwa, wannan bai nuna mana iko na Allah ba? Ya nuna mana. Wannan bai nuna mana ƙudura ta Ubangiji ba? Ya nuna mana. Wannan bai nuna mana Allah shiriya na hannunsu ba ne? Shiriya na hannun Allah ne, Allah shiryar da mu. Wannan bai nuna mana Allah yana da iko akan dukkan komai ba? Ya nuna mana. To don haka ya ‘yan uwa, duka zantuttukan da ake yi, ku watsu da su gefe guda. Maganganun da kake ji ake cewa a ai ba a sako su ba sai da hukuma ta ba da kuɗi mai maɗunɗu sannan aka sako su don fansa gare su, wato suka ba da, gwamnati ta ba da kuɗi maɗunɗu fansa ga waɗannan 'yan mata. Ka yi watsi da wannan maganan, ko gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce, ka yi watsi da wannan magana, ba fita da wani amfani a gare ka. Da kuma waɗanda suke cewa ai wannan kwasan 'yan matan nan da kuma mayar da su ai wasan kwaikwayo ne kawai, drama ce, an yi fitowa na ɗaya, an yi fitowa na biyu, saura fitowa na uku. Duk kai watsi da waɗannan abubuwan, kai watsi da waɗannan. Da kuma wasu suke cewa al'amarin na siyasa ce kawai, duk aje waɗannan abubuwa gefe guda. Ku aje waɗannan maganganu, ba su da fa'ida. Ku koma ga tauhidi, ehe, ku koma ga Allah, Wannan da ya tsamar da su da ikonsa, ya kuɓutar da su da ƙarfinsa. Ku koma ku dogara ga haka nan, kuma ku roƙi Allah, Allah nan da ya dawo da waɗannan, ku roƙe shi Allah ya dawo da na Chibok haka, Allah ya dawo da na Chibok haka, kuma ya dawo da duk wadda suke hannunsu, waɗanda aka sani da wadda ba a sani ba, a ko'ina suka ɗauke su a faɗin Najeriya gaba ɗaya, Allah ya dawo da su. Allah mai iko ne akan haka. Ku koma ku nace da addu'a, ku roƙi Allah kar a maimaita irin wannan. Wannan al'amari ya faru a wancan gwamnati, gashi kuma ya faru a wannan gwamnati. To ku roƙi Allah kar a yi na uku. Allah ku ji tsoronsa, domin shi masani ne da halin da mutane ke ciki, mai gani ne ga duk ayyukansu. Allah yake cewa duk wanda ya ji tsoronsa to zai sama masa mafita, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ku ji tsoron Allah ya ku ‘yan uwa, ku roƙi Allah ya tunkuɗe mana dukkan bala'i da damuwa da ƙunci. Wanda ya ɗauka addu'a ba ta ci, to ya ga cewa tana ci. Wanda ya ɗauka cewa addu'a ba ta da amfani, to ya ga amfaninta, kuma shi ya yi kuskure. Don me? Da me Allah ya tsayar da annabinsa Annabi Yunus bin Matta? Da addu'a da tasbihi da ya yi. Yana cikin duhu guda uku: duhun ruwa, duhun kifi, duhun dare. A wannan halin da yake cikin cikin kifi, ya tuna Allah, ya roƙe shi, kuma Allah ya ji. Duhun ruwa bai hana shi ji ba, na dare bai hana shi ji ba, na cikin kifin bai hana shi ji ba, domin shi Allah ba abin da yake kare shi da ji ko gani. Ya kuma karɓi addu'ar, kuma ya tsamar da shi, ya kuɓutar da shi, ya fito da shi, ya ci gaba da rayuwa. To saboda haka ka je ka karanta Alkur'ani ka ji inda Allah ya faɗa haka, Suratul Anbiya, sura ta 21, aya ta 87 zuwa 88. Ka je ka karanta. Allah ya ce lokacin da Annabi Yunus ya yi fushi saboda mutane sun ƙi karɓan saƙon, ya gudu ba tare da an ba shi umarni ba, ya bar su, yana tsammanin zai tsere mana. Ina, ba abin da ya cece shi sai wannan addu'ar. Ba an yi ƙura'a, ya faɗa ruwa, kifi ya haɗe shi da izinin Allah da umarnin Allah. Ya Allah, ka cece mu daga dukkan bala'i. Ya Allah, ka cece mu daga dukkan damuwa. Ya Allah, ka wuce mana gaba wajen gyara duk abin da ya lalace a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Ya ku ƴan uwa musulmi, ku miƙe da addu'a. Babu wani al'amari daga cikin al'amarin ƙasar mu Najeriya sai face yana buƙatar addu'a. Don haka ku yi ta addu'a. Addu'a zai mana maganin komai insha Allah. Daga cikin ladubban addu'a, mutum ya gabatar da tuba, ya tuba wa Allah, tuba wadda ba komawa daga dukkan zunubai da kurakurai, ya tuba wa Allah. Ali bin Abi Talib, Allah ya yarda da shi, ya ce babu wani bala'i da zai sauka sai face dalilin saukarsa zunubi, kuma ba za a ɗauke wani bala'i ba da ya sauka sai da tuba. To Allah ya ba mu ikon tuba domin Allah ya yi mana dukkan bala'an da muke ciki. Allah kuma da kansa ya faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, Suratu Shura, sura ta 42, aya ta 30. Ka je ka karanta, ka je ka duba. Ya ce duk abin da ya same ku na musiba, sakamakon abin da hannayenku ne ya jawo muku, don ma yana yafi mafi yawa, ai da ba za ku sha ba. Ya zo a cikin asari cewa Hassan al-Basari, ɗaya daga cikin manyan magabata ne, Hassan al-Basari, Allah ya gafarta masa, wani mutum ya zo ya kawo masa ƙara, kuka, ya ce, "Ni malam, abin da ke damuna, na kawo maka kuka ne na cewa muna fama da fari, fari." Sai Hassan al-Basri ya ce, "Fari ya dame ku? Eh, ku je ku yi ta istighfari." Sai ga wani kuma ya zo ya ce, "Ni kuma ina da kuka." "Me ya damuwarka?" Ya ce, "Talauci." Kamar yadda dai 'yan Najeriya suke kuka, talauci, talauci, talauci ke damunka? Ya ce eh. Ya ce, "To je kai ta istighfari." Sai ga wani ya zo ya ce, "Ni kuma abin da ke damuna, gona ta ce ta kafe, rijiyar da nake ba da ruwa da sauran abubuwa duk sun kafe, shi ne damuwarka?" Ya ce eh. Ya ce, "To je kai ta istighfari." Sai ga wani ya zo ya ce, "Ni kuma damuwa ta ba ni da haihuwa, ba ni da haihuwa, ina neman ɗa, shi ne damuwarka?" Ya ce eh. Ya ce, "To je kai ta istighfari."
Duk waɗannan istighfari ya ce su je su ta yi. Da ya gama sai ya ja musu aya a cikin Alkur'ani mai girma. Ka je ka duba, ka je ka karanta Suratu Nuh, sura ta 71, aya ta 10 zuwa aya ta 12. Ka je ka karanta Suratu Nuh, inda Annabi Nuhu yake cewa jama'arsa: "Fa qultu astaghfiru rabbakum", ku nemi gafaran Ubangijinku, "innahu kana gaffara", lalle Ubangijinku mai yawan gafara ne, ba kakkautawa. "Yursilis sama alaikum midrara", zai zubo muku da ruwa daga sama ya ta kwararo muku, ku yi noma ku sha, ku yi noma ku sha, dabbobin ku su sha, ko wadataccen ruwa zai dunga muku a sama kuna ta istighfari. "Wa yumdidukum bi amwalin wa banin", masu neman kuɗi kuma in suka yau ta istighfari, Allah zai malalo musu dukiya, ya malalo musu dukiya. Masu neman haihuwa kuma zai kawo musu, zai ba su ‘ya'ya, zai ba su haihuwa. Kuma sannan zai raya musu fadamunsu, zai raya musu gonakinsu, ƙoramu su cika, su cika, a yi noman rani, a yi noman damina, a sha, dabbobi su sha, kowa ya wadata sakamakon istighfari. Saboda haka aje a yi ta istighfari. Ya Allah, muna roƙonka, muna tuba zuwa gare ka. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka yafe mana, Allah ka cece mu, Allah ka fidda mu, Allah ka tsamar da mu, Allah ka karɓi addu'ar mu, Allah ka jibinci al'amarin mu, Allah ka rufe aibobinmu, kar ka tona mana asiri. Allah ka ɗaukaka darajar mu duniya da lahira. Allah ka kyautata ƙarshen mu, Allah ka kyautata gabanmu da bayan mu. Allah ka wuce mana gaba wajen gyara duk abin da ya lalace a Najeriya. Masifun suna da yawa, kuma a wurin Allah mai sauƙi ne duk ya mana maganinsu. Amma in mun koma gare shi, mun tuba, kowa ya san laifin da yake yi, ni na san nawa, kai ma ka san naka. Kowa ya je ya tuba wa Allah, Allah zai mana maganin duk abin da ya dame mu. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allahumma amina fi biladina wa amina fi biladil muslimina amma. Allahumma amina fi dinina wa amina fi hayatina. Allahumma ghfir lana warhamna wa'fu anna wa afina. Allahumma hadina wa hadi bina waj'alna sababan liman ihtada ya rabbal alamin. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.